Asiri? To hali ban ga amfanin shi ba. Gwara kawai mu haƙura, tunda ba kya so na ni ma ba na son ki.
Ai za mu iya canzawa auren suna ya zama auren ƙi da ƙi, tunda dole ne sai an yi shi.
Dole? To me yasa ya zama dole? Za ki aure ni ne kawai don huce takaicin da na miki. To, da haka ba gwara ki faɗi kuno ba ne na biya ki.
Bari ka jin gaya maka, ka adana kuɗaɗenka saboda za su yi maka amfani nan gaba. Sannan kuma ka turo tsofaffinka su zo su samu mahaifina, sannan kuma idan za su zo su yi shiga ta mutunci saboda na san duk halin ɗaya ne.
Yarinyar nan ba ta iya magana ba, tana nuna wani isa da jiji da kai, kamar wani umarni take bani. Wai muka yi auren a haka take nufin za mu zauna?
Ai dama Hausawa sun ce duk inda ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Da a ce wani abu shi a kan ita ba, da hakan duk bai faru ba.
Yanzu kana nufin idan muka yi auren da ita ma haka za mu zauna babu ladabi ba biyayya, haka kawai za mu zauna?
A of course, of course. Saboda ai ba ta hanyar Allah da Annabi aka yi tafiyar ba.
Tir! Wallahi na jawo kaina. Na jawo kaina zan auri yarinyar da ba aji na bace. Yarinyar da bata isa ta zo kusa da ni ba. Look at me. Kalle ni proper from down to up. Look at me da Allah. Eh?
Ai dama an ce duk wanda ya hau jirgin kwaɗayi a tashar wulaƙanci yake ƙarewa.
To dariyan me kake? Ko bakin kuɗi ne? Ka san ni fa a rayuwata ba na son munafurci, come direct kana dariya ni ba na son haka.
Sai shi.
Ta bani mamaki matuƙa. Yadda na ga tana ta murmushi, ta saki jikinta da shi. Sai wani matsawa jikin shi take kamar za ta shiga cikin cikinsa.
Ai wannan kaɗan kenan daga cikin aikin mata. Yanzu za su canza maka idan sun ga abin duniya.
Na yi mamaki matuƙa yadda na ga ta saki jikinta sai wani kwarkwata take tana fari da ido. Kai ka ce za ta shiga cikin jikinsa.
Ai shi yasa tun farko ban so ka je ka samu babanta ba, ka ce a ɗaga bikin ku.
Na yi kuskure matuƙa. Na yi kuskure ne haka. Kuma na yi kuskure na bai daɗin bakinta ya rinjaye ni, ya yi tasiri a cikin zuciyata. Amma yanzu zan ɗau mataki. Zan fito mata a kalata.
To me za ka mata?
Gun mahaifinta zan koma. Na ce mishi na shirya. Yanzu na da azabar auren mu. Sannan a sa biki nan da sati 2.
To shikenan, in dai kana ganin hakan mafita ne kawai a yi.
Ya in na gani, ai dama ni ake jira a gidansu. Kuma dama ni ɗaga bikin da kaina. To tun da na ɗaga yanzu na dawo zan yi auren. Kuma zan yi mata waye.
Ramlat! Ramlat! Zo in ji mahaifi.
Yawwa. Jabir ya same ni yake gaya min cewar ya ganki da wani a ƙofar gida cikin mota kuna hira. Shi wannan ɗin da ya zo, shi kuma waye shi?
Sunan shi Najib.
Najib? To waye kuma Najib?
Shi ne wanda zai maye gurbin Jabir a cikin zuciyata.
Ni zaki maida mutumin banza, ni zaki maida mutumin wofi. Duk fatashin da ake a kanki dan a nemo miki mutunci mu shi muna tufka kina warwarewa. Ki kalli idanuna ba ma kya jin kunyata? Ba kya jin kunyata sai ka ce ba fulatana ba. Kina gaya min zaki ɗauki wani daga cikin zuciyarki ki dasa wani? Saboda kawai Allah ya kama cikin zamani ne 'ya'yan iska. To bari in gaya miki, daga yau sai in ƙara gani kin fita har ma kina tunanin zaki zance da wani. Na riga na ba da ke Jabir shine naki, ba kuma wani ɗan iska da zai zo min ya tarotsa min tsare-tsare. Tashi ki bani waje. Ke kuma ina gaya miki, ke kike ɗora yarinyar nan akan irin wannan hanyoyin, wallahi tallahi ba fa na son in yi miki abu wanda zan bar abun kunya ba. Ta ga abu ta kai girman da bai kamata ke ka maki in riƙa yin faɗa ina miki faɗa tana ji ba. To daga yau sai yau kar ta ƙara fita ko waje.
Ba ma maganar wai zance ko na ba, kwata kwata fakat an gama.
Ai ni ba za ka gaya ba, sai ka gaya mata saƙon nata.
Wa yake sata? Za ki gaya mun haka?
Ai hakan da ka yi, ka yi wa tufkar hanci. Kuma mahaifinta ya nuna maka cewa shi dattijo ne.
Tabbas mahaifinta mutumin kirki ne sosai.
Rahmatullah jama'a masoyanmu na duniya baki ɗaya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma cikakken albishir akan gagarumin channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Kana ina, kina ina, kuna ina, duk ku zo mu tattaru gobe da misalin ƙarfe 8 na dare domin kallon ci gaban fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada episode 20. I love you. Babban abin da zai ja hankalin ɗan kallo da wannan gagarumin fim ɗin namu ba wani abu ne sai saƙon da yake cikin fim. Saƙo ne wanda ya bambanta da sauran saƙonnin fina-finan Hausa. Ku kasance da mu a wannan gagarumin fim don ganin yadda ta kaya. Gidan Hada-Hada TV, ina masoya, ku danna mana subscribe. Muna godiya ƙwarai da gaske masoya. Bye bye. Kai, ya ishe ni.